Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoton da ke fitowa daga kafar yaɗa labarai ta BBC sun bayyana cewa akwai zaɓe da aka yi na jefa ƙuri'a a majalisar ta ƙasar Amurka, majalisar dokoki ta ƙasar Amurka, da aka jefa ƙuri'a akan iko da shugaban ƙasa yake da shi na shiga yaƙi. Wannan ƙuri'a an samu 'yan jam'iyyar Democrat inda suka bayyana cewa dukkansu ba su amince Trump ya ci gaba da wannan yaƙi ba, musamman yaƙi da yake da Iran. Jam'iyyar da take adawa da wannan ƙudurin ita ma an samu 'yan majalisu da suka bi wannan ƙuduri a matsayin cewa dole Trump ya dakatar da yaƙi da Iran. Yaƙi da Iran ba abin da yake jawo musu sai bala'i, da kuma ga halin da ya jefa ƙasar, wanda in aka daɗa wani lokaci a haka to Allah ne kaɗai san Amurka ya za ta zama. To su ma jam'iyyar da suke adawa da ƙudurin an samu 'yan majalisu sun biyo domin ya zamo an dakatar da yaƙin gaba ɗaya da ake yi da Iran. Labarin ƙasa, akwai tambaya da aka yi wa Trump akan harin da aka kai base ɗin shi da ke Kuwait, da kuma harin da aka taɓa yarinyar shi, tunda ita yana amfani da ita ne, sannan in yi amfani da ita kuma ya ce zai ɗau mataki a kai. To wannan duka da aka yi wa ƙasar Kuwait, wanda an daki airport ɗin ita Kuwait, ɓangaren da sojojin Amurka suke ajiye ajiyen kayayyaki, musamman suna amfani da shi wannan airport ɗin wajen yin wasu aikace-aikace, da kuma shi base ɗin Amurka da ke wannan ƙasa ta Kuwait. To wannan wajen harbo makaman Iran, ƙasar Kuwait ɗin, ƙasar ita Amurka ta jefa wani missile wanda ya faɗa ɓangaren wa'inda fasinjoji. Wannan ya sa duniya ta yi ta ai Iran ta hari fararen hula da sauransu. To a ɗazu Iran ɗin ta sanar da cewa ai ga yanda abin ya sun harbo missile ɗin, wajen harbo missile ɗin Iran ya faɗa wannan waje, amma Iran ba ta hari fararen hula, ba ta faɗa da civilian, kuma ba ta faɗa da ƙasar ita Kuwait, tana faɗa ne da Amurka da aka ba ta dama a ƙasar. To ita ta rusa duk wani abu da ya shafi Amurka. To an tambayi Trump cewa wane irin mataki za ka ɗauka bayan Iran ta ma wannan duka kuma ta daki 'yarka? Sai yake cewa kowane abu da za a ɗau mataki yana da muhimmanci, amma wannan abun bayi da muhimmancin da za mu ɗau mataki, domin mu Amurka mu muka yi tsokana, mu muka je muka daki Iran, ita ma Iran ta zo ta rama duka. Don haka wannan abun kawai bayi da muhimmanci, kawai a yi watsi da shi, ba abu ne ba da za mu ma tattauna a ce zan ɗau mataki. Wannan magana ta ci tana nan yanzu tana trending, dan ta fusa ta ƙasashen Laraba. Su dukan da za a yi musu a ƙasa ba wani abin tattauna ne ba, ba yi da muhimmanci. Manya sun zo sun ajiye Amurka a ƙasar su ba. Amurka da za ta ba ku tsaro, to ta nuna ba ku da muhimmanci. Sai kuma a sake neman uwar ɗaki. Dole dai maganar da jagoran Iran Sayyid Mujtaba Khamenei da ya ce mu za mu tsare yankin ku zo mu haɗa kanmu, dukkan mu al'umma ɗaya ne, addinin mu ɗaya, mu taimaki kawukan mu, mu kare iyakokin mu, mu fidda Amurka daga yankin mu gaba ɗaya domin ba ta da amfani. To dole su dawo wannan magana.
Allah ya haɗa mu a cikin gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan bidiyo na jiya da daddare da na ɗora, na ɗan yi magana kaɗan, wasu bayan Allah sun kira ni. Wasu mafi yawa ma Tijjanawa ne gaskiya. Wallahi akwai wanda muka yi magana da shi kuka kawai yake yi. Kuka kawai yake yi. Kuma Tijjawa na gidi masu tsangayu wanda suke ba 'yan haye ba. To, Tijjanawa masoyan Shehu Ahmadu Tijjani na gaske, mabiyan shi, ɗaliban shi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma ɗalibai na mazhabin Ja'afariya, ma'ana wanda ake kira da 'yan Shi'a, mun sani kamar yadda Batijjani yake cewa duk mun sani Shehu Ahmadu Tijjani ne red line ɗinmu. To haka nan duk wani ɗan Shi'a a duniya kulliyarta Imam Mahdi ne red line ɗinta. Wanda mu ma a ƙa'ida Imam Mahdi shine mu ma red line ɗinmu ne ƙwarai da gaske. Domin idan ban manta ba, shekara 40 baya da ta wuce, abinda kullum nake faɗa, yara ƙanana da suke ta zage-zage suke wannan cin mutuncin ba su sanya aka wannan rayuwar ba. Amma ku je ku tambayi iyayenku, za su ba ku labari. Ba a makaranta aka koya mana ba, tun muna ƙanana tashi muka yi muka zani a harshen mu daga bakin iyayenmu 'yan gargajiya wanda ba ilimi suka yi mai nisa ba. Amma sukan kwatanta Mahadi da sunaye kala-kala. Sukan ce mai Mahadi mai dogon zamani. Ma'ana tun a lokacin sun san yana nan, sukan ce Mahadi mai dogon zamani. Sukan ce Mahadi ka ture in an yi abu a ce Mahadi kan ture. Har idan faɗa da mutum da mutum ya yi, Mutum ya zo a taɓa mai wani abu zai ce wallahi kai da kaga bayan abu, ganin bayan abun nan sai dai Mahadi. Ma'ana akwai abin da ya san yayi shi, rikicin ya kai da duk duniya yana ganin ba wanda ya sai hana ya ture mai wannan abin sai dai Mahadi. Shi yasa har Bahaushe in an yi gini yakan ce Mahadi ka ture. Ma'ana Mahadi ne zai iya turewa. Babu wata kalma Bahaushe da yake auna ta, ban taɓa jin ta ba a rayuwata, da zai ce maka ko Mahadi ba zai iya ba ko ba zai ture ba. Ban taɓa jin wannan kalmar ba a rayuwata. Kaf muna yara abin da sukan ce Mahadi ka ture, duk wani abu in ya tsanani sai a ce ai Mahadi ne kai zai iya maganin shi. Suna kala kala ake kiran Mahadi da shi. Wallahi tallahi, wallahi ni Maman Basma a lokacin da muke wannan magana na faɗa ba mu san in Shi'a ba, muna yara ƙanana. Bare a ce a bakin su muka san wannan kalma, muna yan kwin kwin nake gaya muku wannan magana. Iyayenmu a gida na gargajiya duka sun san wannan kalmar. Har tsofaffi za su tashi su dinga taruwa suna ba mu tarihin Mahadi. Idan Mahadi ya zo ga abin da zai yi. Wata in ka duba kissar an karanta musu ne, wata kuma ma ba a karanta musu ba. Kai har suka nuna mana wata irin karama da wani irin abu na Mahadi, kai ba za ka yi tunani ma Mahadin nan mutum ba ne irin ka. Saboda yadda suke faɗa. Sai da muka girma karatu ya waita sannan muka ji tarihin shi ma, sannan muke iya gane waye Mahadin. Amma muna yara ba ma kallon Mahadi a matsayin mutum, kamar yadda ba ma ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu ba ma kallon shi normal dan adam irin mu. Haka muke bata koke muke kallon Mahadi, ba ma kallon Mahadi a normal dan adam irin mu. Wannan ita ce muka taso a ƙasar Hausa, kuma wanda a wannan lokacin iyayen namu mu Tijjanawan ne, su Tijjanawa ne, sun san da shi Ahmadu Tijjani, suna ɗariƙar shi, suna zikirin shi, suna wazifarsa, suna komai ta ɗariƙa. Amma ga kallon da suke Imamu Mahdi, kuma ba mu taɓa jin ran da tun da nake a tarihin rayuwa ta Allah ya halicce ni, billahi azim ban taɓa jin ran da aka zauna ana wai kwatance a awo tsakanin Imamu Mahdi da Shehu Ahmadu Tijjani ba, ban taɓa ji ba a rayuwata sai a wannan lokacin tun da Allah ya halicce ni. Kwata kwata ban taɓa jin wannan maganar ba, wallahi billahi azim. Ina magana wanda duk yake da mahaifiya wadda take tsara mu zuwa tsaron mu, ku je ku tambayi iyayenku wannan maganar da nake faɗa, in dai a ƙasar mai jin Hausa kake. A haka muka taso, a yadda ake kwatanta mana Mahadi, ana kwatanta mana karamomin shi, wanda karamomin Imamu Mahadi hankalinka ma babu hankali a ciki. To daman da yake aka ce karama, daman ba a ni muka san hankali ba. To yanzu wanda yake da tasarifati a hannun shi, Allah ya ɗauki tasarifi ya bashi a hannun shi, kai ma ka yadda akan yana da tasarifi, duk masifa ka yadda. Kuma kaf littattafan musulunci babu inda babu maganar Mahadi, wala sunni wala shi'i. Kai ko ba Yahude, ko ba Yahude, ni dai wallahi ban taɓa jin ba Yahudan da ya ce idan Mahadi ya bayyana zai tsuguna a gaban shi ba. Illa iyaka babu abin da suka tsana ma irin bayyanan Mahadi, babu abin da suke tsoro ga irin bayyanan Mahadi. Ban taɓa jin Kiristan da ya kafa kyamara ya ce idan ya Mahadi ya bayyana Mahadi zai durƙusa a gaban shi ba, ya gashe shi ba. Wallahi ban taɓa ji ba a rayuwata. Kai Elon Musk wanda yake addinin dan ba Allah, bai yadda da musulunci ba, bai yadda da Christianity ba, baya kowane addini, ya ce ma babu Allah. Amma na ji interview ɗin shi, aka tambaye shi aka ce da gaske ne kayi believe akan cewa akwai wani Mahadi zai bayyana daga musulunci? Ya ce yes, ya yadda, ya imani akwai zai zo. Musulmai sun yi imani da Mahadi zai zo, kuma shi spiritual figure ne. Dama shi spiritual figure ne, ba wai magana mutum ne irin ka da kake normal karabiti farar hula ba. Shi sojan Allah ne, dakaran Allah ne, shi komanda ne na Allah. Allah ne ya naɗa shi komanda. Wanda kuma tun muna ƙananan yara mun san ma'anar Mahadi zai zo ya yaƙi zalunci ne, zalunci na duk duniya, ba zaluncin wata unguwa a Kano ba, zaluncin duniya zai yaƙa. Kuma tun muna wannan guyin guyin muka san an ce shi zai, idan ma wani abu ya faru iyayenmu suna cewa oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mahadi zai bayyana. Da an ga wata irin masifa ko yaya, iyayenmu sukan kwatanta ta in Mahadi ne zai bayyana. Iyayenmu ba su taɓa tunanin za su rayu a wannan lokacin su mutu ba tare da Mahadi ya bayyana ba. Da sun ga wata masifa su ce bayyana Mahadi ta kusa. Su a ganin su wannan masifa ita ce kololuwa ba sama da ita. Don haka da sun ga wata masifa su ce Mahadi zai bayyana. Da an nuna musu wannan zamanin namu masifar da muke gani, mamaki za su yi a ce musu Mahadi bai bayyana ba. Shine fa muntazar, shine fa muntazar, shine fa muntazar, abin jira, abin jira. Duk lokacin da duniya ta cika da zalunci, haka fa sayyidina Rasulullahi ya ce to jika na zai fito, wanda shi zai yaya duniya daga wannan zaluncin, shi zai yaki zaluncin. Shi ɗaya tallin tal annabi ya faɗi wannan akan shi, yi mu wannan aiki.
Wanda duk duniya nan nan aka ji Marco Rubio yana faɗa. Sun san Mahadi ya kusa bayyana, zai bayyana, suna nan suna shirya makaman yaƙi da shi. Wanda shedan ne fa, shi fa Mahadi da shedan fa zai yaƙi, zai yaƙi. Yaƙi shedan, shedan zai yaƙa. Yanzu ka ce duk wanda zai fito ya yaƙi shedan, yanzu kai sai an gaya maka nauyin da yake da ta wulaya? Yanzu waliyin ne, katimin waliyi shine kake cewa in ya zo sai ya zo ya tsuguna ya gashe ka? Katimin waliyi, jikan annabi. Idan baka ga girman annabi ba, kai ce wannan matashin malami, baka ga girman annabi, ka mutunta magana da annabi ya faɗa, ya shaida akan cewa shine zai zo ya tsama duniya daga faɗuwa, daga rugujewa. Ka iya kallon annabi ka gaya mai wannan maganar, wanda ya shaida akan wannan mutumin a duniya guda ɗaya. Bai faɗi mutum uku ya ce su za su zo su tsama duniya a ƙarshen zamani ba. Har annabi ya ce da duniya za ta rage saura minti ɗaya ta tashi, sai Allah ya riƙe wannan mintin, ya bayyana Mahadi kuma ya yaƙi wannan zaluncin, ya ƙarar da su. Gaba ɗaya duniyan nan, sama da yamma da arewa, kowa ya san wane ne Imamu Mahdi. Ina wannan magana ne ga yara ƙanana da yanzu ina jin su alama ba su san tarihin Mahdi ba, ba su san yadda ake kallon shi a gurin Ahlus Sunna ba, suna kallon Mahdi ka ɓangaren Shi'a ne kawai. To wannan shine Mahdi, kuma kowa ya sani. Kai, ba magana ake ta musulmai ba, duk shedanin duniya sun san tasarifi ne a hannun shi. Kun fa kun Allah ya bashi tasarrufati ne da shi. Ba wai takobi zai ɗauka ya je ƙarfin dantse ake cewa zai yaƙi zalunci da ita ba, a'a, kun fa kun ce ta tasarifi. Wanda an a tarihi da ake gaya mana, an ce za a zo lokacin da zai ce in ya ce da in abun ya abu zai ce da ƙasa kaza, ƙarfen ƙasa ya dai duk gaba ɗaya ƙarfe ya ƙare. An ce hatta rodi da yake jikin gini sai ya salibe daga jikin gini. Zai mai da duniya stone age, duk ƙasar da ya ga dama sai ya mai da ita stone age, babu gaba ɗaya ba technology. Idan ya so zai yaƙe su ma, technology da ke hannun shi in ya sa zai yaƙi nasu technology. Shi in ya so zai ƙara da technology, zama babu ma technology. Zai iya mai da ƴan uwan ku sani menene stone age. Ba fa magana stone age ba, ana magana shekara 1500 ba ne ba fa. Ba ana magana za shekaru ne masu nisa fa. Stone age lokacin babu aluminium, babu ƙarfe, babu iron, da dutse ake komai. Wuta in za a kunna ta sai an haɗa dutse da dutse, sai a ƙirta sannan wuta ta kama, ko a shana babu. Shine stone age. To ana ganin akwai karatun da suke tunanin idan ya zo, idan yaƙi ya yaƙi a duniya, akwai ƙasar da kamar America ɗin nan, kawai in ya hana ƙarfe motsi ya mai da su stone age, gaba ɗaya babu wani ƙarfe da zai motsi a ƙasar. In za su kunna wuta sai dai su yi amfani da dutse da dutse. Ƴan uwa, wannan shine fa Imamul Mahdi. Ƴan uwa, Imamul Mahdi fa shine wasu taskokin da ba a gama buɗe su ba na tasarifi zai buɗe su. Wannan fa shine Imamul Mahdi. Shi fa imam, kai, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wallahi maganar wannan mutumin ta wuce duk tunanin ɗan adam. Na ga muku akwai wanda ya kira rubuta jani, wallahi kuka idin gayi. Kuma ni ban taɓa tunanin akwai Bayahudin da zai faɗi wannan kalma a duniya ba. Saboda duk duniya ba abin da Yahuda suke tsoro irin bayyanan Mahadi. Ai abin da isa suke tsoron shi, sun san ba takobi ko bindiga ko wannan makaman shine abin tsoro da Imamul Mahdi ba. Tasarrufatin shi suke gudu da take hannun shi. Tasarifin da yake hannun Imamul Mahdi suke tsoro. To wai yau wai shine wani aka samu wani bawa, ba kowa ba ne shi, sunan shi ma ba kowa ya sani ba, yana 0%, ya zo ya gaya wa jikan annabi wannan maganar, ya ce in ya zo sai ya durƙusa ya gashe shi. Wanda idan Imamul Mahdi ya bayyana, duk duniya ba wanda Mahdi zai tsugunawa. Duk duniyan nan ka ɗauko ta daga bango zuwa bango, babu wanda ya isa Imamul Mahdi ya durƙusa mai. Yau idan aka ce maka Imamul Mahdi ya bayyana, hatta su Putin ɗin nan, zinzin duka shugabannin ƙasar nan sai ka gansu sun je sun zube a gaban shi. Shi fa ba ma iyakan musulmai zai mulka ba, har kiristocin duniya sai ya mulka. Duk zaluncin nan sai ya karar da shi. Shi ne kaɗai wanda Allah ya ba takobin da zai haɗa gwamnati ɗaya a duniya. Za ta zama duk duniya gwamnati ɗaya ce. Kai da kake wannan magana Imam Mahdi in ya zo zai bayyana, kai a tunaninka da kai da abu da mutuminka da kuke cewa da kuke magana kuke yakar Mahdi, a tunanin ko yaƙa ku zai? Kun isa Mahdi ya yaƙe ku ne? Ai ba ku isa ba. Ko almajiran Mahdi ba za su yaƙe ku ba, ba ku kai ba. Shi yaƙin shi kun fa ya kunce. Idan Allah ya bayyana shi, me tunaninku da wannan clip ɗin naku a ɗauko a kai mai a sa mai ya ji? Haba ƴan uwa.
Kai cire ma shi bai ma kai ji wannan clip ɗin naku ba. Almajiran shi da suke Najeriya, waɗanda suke Najeriya ƙasar Hausa, suna nan sun aje wannan clip ɗin fa. Kai yan uwa, magana ta yi tsauri da yawa. Wanda yake da tsororon a duniya da zai ce idan Mahadi ya bayyana sai ya zo ya tsuguna ya gashe shi, kai wannan magana ta wuce hankalin ɗan adam. Wannan mutum Allah, Allah ka gaya wa magana, Annabi ka gaya wa magana, sai da Fadima ka gaya wa magana, Imamu Ali ka gaya wa magana. Ka take kowa, kuma Shehu Ahmad Tijjani ka gaya wa magana. Saboda shi dai Shehu Ahmad Tijjani yayi tawassali da Imam Mahdi. To yaya wanda ya tawassali da Imam, kai wayo Allah na, kai. Maganar gaskiya, wanda ya sha ƙwaya ba zai iya faɗin wannan maganar ba. Ƙwaya ba za ta iya sa mutum ya faɗi wannan maganar ba wallahi, ko giya. Amma ƴan uwa mabiya, ku yi haƙuri, ku ci gaba addu'a. A cikin biyu dole ɗaya faru, in ma Salbu yana ɗibar wasu ta kama su, in ma kuma yaran Mossad. Domin Isra'ila bata taɓa ganin masifa a tarihin shigo ta Najeriya ba irin yanzu. Najeriya tana cikin ƙasashe a duk duniya da ta dinga supporting ɗin Iran. Ɓannar da suka yi sama da shekara nawa a Najeriya, a wannan takin an zo an haɗe kai. Mutane ana ta haɗewa tsakanin Ahlul Baiti da mutanen gari. Har an kai munzalin da malama nasibawa suna fara fitowa suna magana akan darajar Imam Ali, ba don saboda komai ba, saboda ƙarfin mabiya. Saboda yadda mabiya suke kallon al'amari yanzu. To ba za su ƙyale mu ba dama, Yahudawa ba za su ƙyale mu ba, ba za su ƙyale mu ba. Don haka a wannan matsala da ta kunno kai tsakanin Tijjanawa da ake ta wannan maganganu marasa daɗi, mu muna kallon shi wani alami ne da wani abubuwa za su taso. Bayan wannan an gama wannan abubuwan, to lalle waraka za ta zo, wani abu mai girma zai zo. Kuma ɗariƙa Shehu Ahmad Tijjani wallahi ba wanda ya sai lalata ta, ba wanda ya sai ka ƙarshen ta. Ɗariƙa shi ba abin da ya same ta. Kuma Shehu Ahmad Tijjani mai kima ne a gurin duk wani mabiyin Ahlul Baiti mai mutunci. Kuma ina kira gare ku, domin an riga an baku mahadin, an maida muku shi, an nuna naku ne, shi isa dole mu yi haƙuri mu yi yaren da mutane za su gane. Don haka kar ku kalli awon irin wannan surutan da suke yi, ku auna abin akan Shehu Ahmad Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyass. Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ibrahim Inyass waliyan Allah ne, waliyai ne. Don haka sun san Allah, sun san Annabi. Ba suna duk mutumin da yake zikiri a cikin ɗariƙar Tijjaniya, duk mutumin da yake zikirin safe da yamma yana wazifa, in dai yana yin ta, wallahi tallahi sai ya kaskantar da kanshi, sai ya yi ƙasa. Da za ka zo ka samu waliyi tammi, ka zo ka salin wal majority sufaye da kuka gansu waɗanda suke kan mukami, wallahi ɓacin rai ne yake sa suke faɗin mukamin da suke kai. Majority sun aka ji daga bakin su ɓacin rai ne, amma ba haka kawai ba. Amma yau mutumin da zai fito ya ce Imamu Mahadi, to waye kai? Na san dai kuɗi bi ba zai ce Shehu Ibrahim ba zai ce kuɗi bi ba zai ce sai Mahadi ya zo durƙusa a gaban shi, wallahi. Gausi ba zai ce sai Mahadi ya zo ya durƙusa a gaban shi ba. Waye kai? Waye kai? Wannan magana ya yi ta ne a ƙashin kanshi. Kuma muna roƙin malaman Shi'a, dan Allah dan Annabi, zaman lafiya da haɗin kai muke nema. Majority sufaye suna ta fahimta Ahlul Baiti, suna koma gidansu na asali. To dan Allah dan Annabi ku taya mu wannan aikin, ku yi wa almajiran ku magana. Waɗannan maganganun da waɗannan matasa suke yi, suna yi a ƙashin kansu ne, ba da yawan Shehu Ahmad Tijjani suke yi ba, ba da yawan ɗariƙar shi ba, a ƙashin kansu suke. Su suka wakilci kansu a wannan maganganun, saboda kar su ma wasu wawaye da suke cikin masabin Shi'a su ji daɗi, ko kuma Mossad da suke cikin Shi'a, akwai su 'yan Mossad su ma su tunzura abin ta ɓangaren Shi'a, ya zo ya lalace, ya zama wani irin tashin hankali da ba san iyaka inda zai tsaya ba. Sufaye sun rikide sun juye ko ina mawaƙa magana Ahlul Baiti ake yi. Da fa Annabi kaɗai sufaye suke waƙa, aka zo aka fara tsarma sai da Fadima. Yau an zo munzalin da sufaye sun yi Imam Kamni waƙa. An zo lokacin da an daina ma a ce ba, in muka ce, in muka ambaci Imam Hassan ko Imam Ali ku ce mana in shi, an daina, an cire ta kai tsaye kawai ake waƙe Imam Ali da Imam Hassan da Husaini, saboda tsabar an gano Ahlul Baiti na kowa ne. Amma abin da zai baka mamaki, sai aka kunno mana wannan masifar. To dan Allah dan Annabi, malaman Shi'a, ku taimake mu, ku Ku nuna wa ɗalibanku waɗanda suke wannan maganganun sun wakilci kansu ne. Kar su zo su fara taɓa Shehu Ahmadu Tijjani su tunzura kuma wasu daga cikin su masu fayi. Mu duk babu Batijjani da yake tare da wannan, duk Batijjanin da ya ce yana tare da wannan maganganun da ake, wallahi ba Batijjani ba ne. Ƙarya ike yi, ƴan Mossad ne. Duk Batijjani, ba Batijjanin da yake kan lissafin wani Batijjani ya ce idan Imam Mahdi ya bayyana sai ya zo ya durƙusa a gaban shi, babu shi. Sai dai 'yan bumburutu suna nan da yawa. Duk wannan maganganun da waɗannan matasan malaman suke yi ba suna yi da yawan Shehu Ahmadu Tijjani ba ne. Suna wakiltar kansu ne. Kalma wai mutum ya fito ya ce mahadin 'yan Shi'a, wallahi tun da nake a duniya ban taɓa jin magana wani sufi ya faɗi ta ba a rayuwata, a bakin Wahabiyawa nake jin ta suke cewa mahadin 'yan Shi'a yana rami, wallahi ban taɓa jin ta ba. Tun da na tashi a rayuwata ina ban fi 'yar shekara 3, 4, na san mahadi guda ɗaya ne. Ina suka samo cewa mahadin biyu ne? A bakin 'yan Wahabiyawa aka same ta. Ya aka ji ta a bakin wani sufi? Aya tambaya ce a nan. Lalle akwai wani abu, lalle akwai wani saƙo, lalle akwai wani abu. Allah ya kyauta.